Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ta musayar kalamai game tsakanin sojojin Nijar da suka karɓi mulkin suka hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum na mulkin farar hula na Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, inda Bola Tinubu ya nemi 'yan majalisar Najeriya su ba shi dama ya aika sojoji zuwa Nijar don fafata yaƙi tsakanin da sojojin Nijar, inda majalisa ta ƙi yadda, ta ƙi amincewa a haka. Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kuma mai magana da yawun matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Hadi, ya fito ya yi tsokaci akan maganar yaƙin nan da ake ƙoƙarin a haɗa Nijar da Najeriya, inda kuma za a ji yacce ya yi jinjina ga 'yan majalisun Najeriya da suka hana Bola Tinubu ya tura sojoji zuwa Nijar a yi wannan yaƙi, duba da irin abin da kaje da ya dawo na matsala da zai iya faruwa idan aka yadda yaƙin nan ya faru. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin da Shehu Hadi ya yi a kan wannan batu, inda Shehu Hadi ya yi magana ta fahimta wanda ya kamata mutane a tsaya a saurari maganar da Shehu Hadi ya yi, akwai abin lura a ciki. A yi sauraro lafiya.
محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ƙaramin tsokaci ne dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman abin da muka ga ya tinkaro 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, ƙasar Nijar. A matsayinmu wanda muke matasa na musulunci wanda suke cikin Afirka, ya zama mana dole mu yi tsokaci akan abun da muka gani shine ra'ayinmu, kuma muka ga abun da ya dace a bisa nazarinmu. A kai tsaye, maganan juyin mulki na ƙasar Nijar. Mu a fahimtar mu, idan muna lura da abubuwan da suke zuwa su kawo su komo a yanzu a duniya da Afirka gabaki ɗaya, kafin a yi maganan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, ya kamata a duba me ya kawo juyin mulki. Ya kamata kuma a duba me al'umma suke kuka a kansa, su duba kuma menene yake damun al'umma. Mu ta ɓangaren mu, ko kuma to me, a fahimta na, yana daga cikin abun da ya kawo juyin mulkin ƙasar Nijar rashin adalci da ake samu a kan waɗanda suke democracy ko democracy, wanda suke yin demokradiyya a Afirka ta Yamma da kuma ma Afirka gabaki ɗaya. A mulkin demokradiyya hakika yana da mahimmanci, yana da fa'ida sama da mulkin soja. Saboda mulkin demokrasi mulki ne wanda akwai hannu da yawa, kowane ɓangare za a sa jama'a, kowa ya samu alheri, ya samu arziki domin a ci gaba. Sannan duniya, mutanen ƙasa za su samu walwala, za su samu yadda za a sa wa kowa hannu domin ya samu ya ci gaba, daga 'yan majalisa da ministoci da ciyamomi da sauransu dai, ga sunan bila adadin wanda suke taimakawa juna da 'yan uwansu. Alal aƙalli kowa zai taimakawa babansa, mamansa, ɗan uwansa wanda suke tare. To abin da yake faruwa a yanzu presently, Afirka ana yin democracy, amma mafi yawanci wanda suke cin zaɓe sai su ɗauki wannan rigar su mai da ita daga su sai iyalansu, sai 'yan uwansu, sai ƙabilarsu, sai danginsu da sauransu. Da yawa za mu gani kama a ƙasar Nijar, binciken da muka yi da yawa, za ka ga mutum ne ya samu shugabanci, yana nuna wa ƙasashen duniya cewa lallai wannan abun da yake yi abu ne mai kyau.
Abu ne wanda yana adalci, amma in ka taɓa 'yan ƙasa da yawa sai ka samu ana samun akasi. Ko dai a ce maka ƙabilanci, ko dai a ce maka an fifita wasu, ko wanda bayi da ƙarfi ana masa fin ƙarfi, ana nuna wa mutane. Ko taron da muka gani jiya ya ba mu mamaki. Duk ɗan Najeriya da duk wanda yake Afirka ya kamata ya lura irin wannan gangamin da aka yi cewa talakawa suna goyon bayan sojoji. Ka san shi talaka idan an raba abu ya zama shi ba shi da shi, to yakan ce kowa ma ya rasa. Saboda haka yanzu tunda an ba wa 'yan demokarasi su yi wani abu ba su yi ba, to gara su gwammace sojan ya karɓa kawai ya ci shi kaɗansa. Wannan number one kenan. Dole 'yan demokarasi na Najeriya da sauran Afirka gaba ɗaya, in dai ba su son soja su dinga karɓan mulkin nan, to mu a fahimtar mu dole su tsaya su yi adalci. Dole su tsaya su gyara wannan dukkan wannan kuɗaɗe da kuke tarawa kuna tafiya da su a ƙasashen waje, wallahi yana da ranar ƙarewa. Za ku gama tara kuɗin, za ku gama waɗannan abubuwan duka, wata rana za ku gani sai ka ga daga ƙarshe abin ya lalace. Ko a yi riot, ko kuma sojojin su zo su karɓa, mutane su nuna cewa gara musu soja akan mulkin demokrasi. Don haka dole ne mutanen 'yan demokradiyya su yi ƙoƙari su zamto suna yin adalci. Abu na biyu, ƙasashen Turawa. Ƙasashen Turawa, Faransa, Amerika, Ingila, yau shekara ɗaruruwa da suka ba da wasu ƙasashen 'yancin kansu, amma sun kasa su gyara ƙasan, ƙasan ta tsaya da kanta, ta yadda wai a yanzu a ce maka a tsaro sai an ce wai sojan Amerika ne ko sojan Faransa shine zai zo ya lura maka da ƙasanka a matsayinku da kuna da arziki, kuna da sojoji, kuna da komai. Ka gaya min mutumin da yake yin bindiga, yake yin tankan yaƙi, yake yin wasu abubuwa, yana samun maƙudan kuɗi, ta ya zai iya barka ka zauna lafiya? Kuma ka bashi base ya zo ya zauna a ƙasarka da sunan cewa zai zo ne ya zauna ya taimake ka, kuma shi zai sayar maka da bindiga, shi zai sayar maka da tankan yaƙi, shi zai sayar maka da jirgin yaƙi, kuma ta ya zai ya barka ka zauna lafiya? Saboda Allah, in ba tushewan basira ba, ya za a ce Faransa tana da soja 1,500 a Nijar, tana da sojoji a Najeriya, tana da shi a Chadi, kuma su wa'annan shugabannin Afirka suna kallo, wai saboda ana koya musu, ku ɗauki sojojin ku ku kai su can mana a musu training, in kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu su zo su yi musu training mana, amma ba zai taɓa yiwuwa ku kawo musu base wasu ne za su taimake ku da yaƙin da ta'adda. Kuma kowa ya gani shekarun baya an kama jirage a cikin dazuka suna zuwa da abin nan, kowa ya gani an nununa. Har ma wasu za a ce ga yaran Afirka an ɗauke su sun sauka a Chadi ko wani abu mai kama da haka. To saboda haka Turawa ba za su taɓa bari mu mu zauna lafiya ba. Shugabannin Afirka, ya zama muku dole ku tsaya da suke cewa ya kamata sojoji su sauka, ya kamata a yi kaza, a yi demokuraɗiyya. A lokacin da talakawa suke cikin wahala sun zo sun yi magana ne? Lokacin da bala'in ya takura wa mutane ya kamata sun zo sun yi bayani ne? Abu na uku, muna kira zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya ya ji tsoron Allah. Duk da an ce baya jin Hausa, to da sai masa da Turanci, amma da yake muna yin bidiyon mu ne da Hausa ko? To amma alal aƙalli ya kamata a ce iyakoki na Najeriya ya kamata a buɗe su. Domin wannan sojan da ke kan mulki ba zai shafe shi da komai ba. Wannan rufe iyakokin tozarta al'ummar Nijar ne, tozarta al'ummar Najeriya ne, tozarta musulunci ne da wanda yake Krista da dukkan mutanen da suke wannan ɓangarori. Saboda wannan toshe bodar da toshe wurare da hana wutar lantarki ba zai tsinana komai ma wa'annan sojoji ba. Soja yana shugaban ƙasa, in ya ga dama janareto 24 hours kowane lokaci zai bai da matsala. Don haka wannan an yi ne don a uzura wa al'umma, a tozarta al'umma. Wannan shine abin da aka yi. Saboda haka muna kira da babban murya, wannan rufe bodoji, hana wutar lantarki da wasu abubuwa, duk wannan ba zai tsinana komai ba. Don haka abin da ya kamata a yi, a buɗe waɗannan abubuwa, a yi abin da ya kamata.
Abu na gaba shine sanatocin Najeriya. Muna jinjina wa sanatocin Najeriya da 'yan majalisa. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da ya kamata dama ku dinga yi. Shi yasa kuka yi baƙin jini a idon talakawa. To irin wannan aikin da kuka yi na fatali da maganan da shugaban ƙasa ya yi na cewa ɗauki soja a tura Nijar, kuka ce ba ku yarda ba. Mu 'yan Najeriya mun jinjina muku. Alhaqqu ma shahidat bihi al'adha. Gaskiya shine wanda maƙiyi ma ya yarda da shi. Mun yarda aikin da kuka yi ya yi kyau, mun jinjina muku 100%. To amma ga wasu ayyuka. Idan kuna son ƙasar Najeriya ta zauna lafiya, kuna son kuma sojoji kar su zo su karɓe wannan mulki da so da ƙi, wallahi dole ku gaya wa shugaban ƙasa gaskiya. Maganar subsidy, mun kalli TUC, mun kalli Labour akan cewa ko za su iya kawo canji, ba za su iya kawo komai ba. Ku ne wakilan al'umma, ku ne wanda kuke duba abin da al'umma suke ciki. Ya zama muku dole ku gaya wa shugaban ƙasa maganar subsidy a yi revisal, a dawo da shi baya. Ba yadda za a yi mai yana 119, a 190, a mai da shi 630 a zauna lafiya. Don haka sanatoci, muna roƙonku ku yi ƙoƙari ku je ku samu shugaban ƙasa kamar yadda kuka yi cewa kuka yi rejecting maganan yaƙi a Nijar, ya zama dole ku yi rejecting maganan subsidy, ko dai a raba shi rabi ko a dinga ragewa a hankali domin al'umman annabi su samu zaman lafiya. Kuna ganin wahalhalun da ake ciki. Mutanen Najeriya suna cikin bala'i, mutanen Najeriya suna cikin musiba, mutanen Najeriya suna ganin abin da tun da suke a rayuwar duniya ba su taɓa ganin irin wannan abu. Ba a taɓa ganin a ce mudun shinkafa ya zama 1,000 har da 200 da wani abu ba. Kuna kallo ba ku ce komi ba, sai kuna cewa a ƙara muku albashi. To ku sani, duk ran da bala'i ya hau a kanku na karɓan mulki ko wani soja ya karɓa, wallahi 'yan Najeriya za su fito su yi murna, za su yi riot, za su nuna cewa abin da aka yi an yi daidai. Saboda haka ku gaya wa shugaban ƙasa, mulki ya rufe muku ido. Ku gaya wa shugaban ƙasa kamar yadda kuka yi, ku sa wani motion na cewa dole a sassauta wannan, kar ku bar Labour da TUC suna kan wahala ko kuma su ya ƙare sai a zuwa cewa mutane a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Saboda haka mu muna gaya muku a matsayinmu, wallahi wannan shawara ce, ku yi ƙoƙari tun lokaci bai ƙure muku ba, kuma ku yi ƙoƙari ku tabbatar da kun gyara wannan. Abu na uku shine maganar ma'aikatan gwamnati. Ya zama dole ku duba ma'aikatan gwamnati da gwamnoni da 'yan majalisa da shugaban ƙasa. Dole ne ku tsaya ku 'yan majalisa ku yi motion. Duk abin da za a yi ma'aikatan gwamnati, ba yadda za a yi 30,000, 30,000 a rana ɗaya ma'aikaci zai iya kashe shi. Ƙaramin ma'aikaci ma ba babba ba. A ce kuna karɓar wannan kuɗaɗe kuna kashewa, amma ku ba za ku iya ku sa ma'aikatan gwamnati a gyara musu albashinsu. Yanzu 30,000 saboda Allah, ko mai mashin ne inda zai je ya aiki ya dawo, ta ya zai ya rayu? Kun rufe komi, kun riƙe komai, kun hana komai. Allah fa ba zai bar azzalumi. Allah baya zalunci, kuma falata zalimun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gaya masa, ya ce kada ku yi zalunci. Allah ya haramta zalunci a bisa a kansa, ya ce waja'altuhu bainakum muharraman wala tazalamun. Allah ya sanya zalunci a tsakaninku haramun ne. Allah ya ce kada ku yi zalunci. Shehu Usmanu yana cewa ƙasa tana tabbata da kafirci da adalci, amma ba za ta tabbata da zalunci ko da mulkin musulmi ne. Ai yau da jama'a an ce musu Muslim Muslim ticket. Yau gashi Kiristoci suna mana dariya, suna dubawa suna cewa ai ga Muslim Muslim ticket din. Ba ta sunan musulunci. Musulunci kowa ya sani adalci ne. Saboda haka dole ma'aikata ku yi ƙoƙari immediate effect a gyara wa ma'aikata albashi. Sannan abu na gaba shine talakawa. Talakan da sai ya je ya gyara mashin ko ya gyara mota ko ya gyara wani abu ya samu abinci. Don Allah ku gaya mini yadda zai ci abinci a yau. Ku gaya min in soja ya karɓi mulkin Najeriya, ya za a yi talaka ba zai murna ba? Kuna kallon Najeriya tana kamawa da wuta, kuna tafiya Nijar. Ga Najeriya ta kama da wuta balbal, mutane suna cikin bala'i, suna cikin musiba, suna cikin musiba. Ba ku gyara Najeriya ba ku tafi Nijar.
Don haka da Allah da Annabi ku yi ƙoƙari ku gyara ƙasar Najeriya tukuna kafin ku yi maganan ECOWAS, kafin ku yi maganan wai aje kaza aje kaza. Saboda haka wallahi muna gaya muku, in ba haka aka yi ba, wallahi duk Afirka sai sojoji sun karɓi mulkin nan, kuma talaka zai ji daɗi. Saboda me? Saboda ba zai ga me yasa Allah subhanahu wataala ya ce in za ku yi sadaka ko za ku yi zakka ku rinka bawa talakawa, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Abin da kuka yi a Najeriya fa kenan. Dukiyar tana ritotin a tsakanin masu kuɗi, talakawa suna kallo suna cikin bala'i. To saboda haka ya zama muku dole ku yi wannan gyara. Abu na gaba shine kira zuwa ga ECOWAS da sojoji na ECOWAS. Muna kira zuwa ga sojojin ECOWAS, kuna da aikin yi. Kada ku bar 'yan siyasa su yi amfani da ku, su lalata ku, su lalata aikinku na soja. Yau ga Sudan, Afirka ne, AU tana ciki ko? Wannan ƙungiyar tarayyar Afirka gabaki ɗaya. Sudan, ko jiya muna ganin Darfur, ana kashe mutane, ana fyaɗe wa mata, ana kashe jama'a, an ƙwace, 'yan tawaye sun ƙwace su Darfur gaba ɗaya. Why not mutanen sojojin Afirka ba za su taru su je su yi wani abu ba? Su je su taya gwamnati ta kama waɗannan 'yan tawaye. Wannan mutumin da ya fito yake yaƙan gwamnati, in ma sulhu ne a je a sulhunta su, in sa su a yi maja a cikin gwamnatin Sudan, ya kamata a je a yi. Ina kwamandodin sojojin suke na Afirka? Ga Zamfara, ga Maiduguri. Kowa yana ganin Zamfara, a kama mata, a je a sa su a cikin jeji. Ba ku iya karɓo waɗannan mutanen ba. Kuna tafiya za ku je za ku tafi Nijar. Ku je ku yi mai a Nijar? Ƙasa tana zaune lafiya. Illa iyaka mulki ne, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa. Wannan duk ba adalci ba ne ake yi. Saboda haka ku iya da kanku tukuna, ƙasashen ku ku inganta su. Ku inganta abin da ya kamata. Yanzu ana ta maganan Zamfara. Ka duba Zamfara, a doki mata. Tana ihu tana cewa taimake ni, a taimake ni. Wai ga shugaban ƙasa yana kallo, shugaban sojoji yana kallo, shugaban 'yan sanda yana kallo, shugaban civil defense yana kallo, shugaban immigration suna kallo, kowa yana kallo, ba abin da aka yi. Wasu 'yan iska kawai ƙanana suna cikin jeji, su kashe mutane, su kama matan mutane, su yi fyaɗe da su. Duk wannan ba a hana ba, sai ana magana za a haɗa sojoji za ta fi Nijar. Saboda Allah. Saboda haka wannan mu shawara ce zuwa gare ku. Ƙasar Najeriya kuna da aiki ja a gaban ku wallahi. Kuma wallahi duk wanda bai gyara ba, ya shiga aka yi da shi, wallahi ya je lahira zai je jikinsa. Wannan shine maganar da muke faɗa kenan. Don haka ga Zamfara, ga Sudan, ga wurare da yawa a Afirka ana kashe mutane, ana kashe bayan Allah. ECOWAS, ku tura sojoji mana. Mu da wannan sojojin da za ku tura Nijar, da kun tura su Zamfara ne, ko kuwa tura su Maiduguri, a je a taimaki Najeriya a kore wa'annan. Bayan an kore su, a yi ƙoƙari a tabbatar da adalci, a buɗe bododin Najeriya, a shigo da abinci, mutanen Najeriya su yalwata da abinci. Shi ne magana. Ba wai za a ce wai a 'yan majalisa sun hana, wane ne ya hana, wane. Wannan duka abin da ya kamata a yi shine a samu zaman lafiya a ƙasashen Afirka. 'Yan siyasa su daina satan kuɗi, su daina zaluntan jama'a, su daina zalunci a doron ƙasa da sunan demokrasi. Wallahi wannan demokrasi, ku duba America, ku duba Faransa, haka ƙasashensu suke? Za ku zo ku zauna ku sha shayi ku ce za ku je ku kai wa wata wanda yake haɗa kan malamai na ɓangarori gaba ɗaya, ba 'yan hayaniya, 'yan iska wanda suka shiga rigan malanta suna zagin manyan malaman ƙasa ba. Muna ganin wasu abubuwa da suka faru shekara wajen 10 da suka wuce. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da Maulana Sharif Saleh suka je gaban Obasanjo suka ce ba su yarda da gwamnan Filato ba saboda kashe mutanen da ya yi da abin da ya yi. Obasanjo ya ɗauki mataki ya sauke shi na wata 6. Ni na ga wannan labaran da suka je suka ce ba su yarda ba bisa ƙarfinsu. Wannan abun Allah ya taimaka kuma aka yi hakan, aka samu zaman lafiya a wancan lokaci. Don haka malamai ɓangarorin nan da ake ta yawan kira, a yi ƙoƙari a haɗa kai, a samu malamai ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren izala, ɓangaren shi'a, A haɗa kai a samu wata lajina ta malamai wanda za ta yi magana da murya ɗaya. Yau da malamai za su iya haɗa kai su je su ce wa 'yan majalisa dole ba su yarda ba abin da 'yan Najeriya suke ciki, ko a ɗauki mataki, ko kuma dukkan ɓangarori su kira malamai a fito, su kira mutane a fito, a daina kwaɗayi, a daina handama. Idan malami ya samu abu ko kuma wani abu mai kama da haka, ya yi ƙoƙari ya haɗa kai da jama'arsa, a samu ci gaba. Yadda malamai suke da ƙarfin aji, ko shugaban ƙasa bai da ƙarfinsa. Don haka a samu haɗin kai, malamai su fito da sanarwa kai sun samu ma haɗa da hada fastoci na kiristoci, a haɗa gaba ɗaya, a haɗa kai gaba ɗaya, a samu yadda za a iya samu shugaban ƙasa ko a samu 'yan majalisu, a zauna a samu mafita. Wannan shine babban abin da ya kamata a ce an samu haɗin kai a ƙasar Najeriya. A ce an samu. Amma in dai kayukanmu suna rarrabe a yadda muke ciki ɗin nan, to wallahi tallahi ana cikin bala'i, ana cikin musiba a cikin wannan ƙasa. Don haka muna kira da babban murya zuwa ga dukkan wanda ya ji wannan bayanin namu, a samu yadda za a yi malamai su haɗa kai, a samu a je a yi magana yadda za a samu mafita. Wannan shine shawarinmu. Abu na ƙarshe, muna kira zuwa ga dukkan ɓangarori, kamar yadda muka ji manya-manyan malamanmu sun yi maganganu, kuma mun jinjina wa dukkan ɓangarori da suka ce ba su yarda da wannan yaƙi ba, mu ma ba mu yarda da wannan yaƙi ba. Yau in ka je ka kai wa Nijar hari, mawa ka kai wa hari? Ka kai wa musulmi ne. Wayannan musulmi suna zaune lafiya, ba abin da ake yi banda ana kasuwanci, ana harkoki masu kyau. Don haka ba mu yarda da wannan yaƙi ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Da malamanmu da sarakunanmu da kalifofinmu gabaki ɗaya na musulunci su yi ƙoƙari su yi magana, su tabbatar sun hana wannan abun. Kar a samu wani wanda bai san inda aka je ba, dama yana jin haushin musulmai ko yana jin haushin wata ƙasa, a yaje ya ce zai huce, mu zo mu sake shiga bala'i. Saboda haka wannan shine kiran mu a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Afirka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya cikin gidajenmu da iyalanmu, mu samu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara mana arziki da sutura cikin duniya da lahira, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shehul Hadi kenan, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, kuma mai magana da yawun malaman ɗariƙar matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ya tsokaci game da yaƙin da ake ƙoƙarin yi tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sannan an ji yacce ya jinjina wa 'yan majalisa dokoki da 'yan majalisar dattijai na Najeriya a sakamakon ƙin yardar da suka yi a tura sojoji zuwa Nijar a fafata yaƙi, duba da irin matsalar da za ta iya zuwa ta dawo, mummunan matsalar da za a samu idan aka yadda aka yi yaƙin nan. Mu dai fatan mu a nan za mu yi ta addu'a, Allah Ubangiji ya sa kada wannan yaƙin ya faru, Allah ya kawo hanyar da za a zauna a sasanta cikin ruwan sauƙi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.